A yanzu haka dai Alhaji Mudan ya tabbatarwa da matarsa cewa babu abin da zai hana shi wannan aure da ya yi niyyar yi, inda a yanzu haka dai ya tabbatarwa da Asma'u Ma'u ita ce fa wacce zai aura nan da ba da daɗewa ba, inda idan masu kallo ba ku manta ba, a baya dai can da a baya ita kanta Asma'u ta furta mai kalaman soyayya wanda bai taɓa tunanin wa'yannan kalamai za su fito daga bakin wato Ma'u. A yanzu haka dai Ma'u tana matuƙar son Alhaji Mudan, inda amma abu guda ɗaya da take tunawa shine halin wannan matar tashi, inda a yanzu haka dai halin matar tasa ba kowace mace ce za ta iya jure wannan hali nata ba, musamman ma irin soyayyar da take nuna masa da kuma tsananin kishi da take nunawa a kansa, inda a kansa dai za ta iya yin komai, ko kuma in ce za ku iya rigima da ita. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da wannan sharhi namu na cikin duniyar labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙawatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama, ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Garwashi. To mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji cikakkun sharshin da muka zo muku da shi a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Garwashi. A yanzu haka dai idan masu kallo ba ku manta ba, Ma'u dai tana cikin ƙalubale, inda a wajen aiki mai gidanta dai ya furta mata cewa yana son ta kuma da aure zai aure ta. Inda ta gefe guda kuma akwai Alhaji Mudan, inda Alhaji Mudan ya daɗe da tunanin cewa ya kamata Ma'u ta zamo matarsa domin ta daina yawon da take yi, musamman ma ganin halin da Ma'u ta shiga yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Alhaji Mudan ya nemi ya aure ta domin ya rufa mata asiri kuma ta daina wannan yawace-yawacen da take yi. To amma dai abin mamakin shine yadda matar Alhaji Mudan ta kasa barin Alhaji Mudan ya ƙara aure, inda ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ganin masifarta da ta yi da kuma abin da shine yana ɗaya daga cikin abin da Asma'u Ma'u take tunanin cewa anya ba matarsa ce ta sa shi ya kasa ƙara aure ba. Kalaman da suke yawo a cikin ƙwaƙwalwar Ma'u, inda a lokacin da gaskiya wannan abin al'amari, wannan abin al'ajabi ne, inda a yanzu haka za a kasa gane cewa Alhaji Mudan shine mijin ko kuma shine matar, inda matar ta hana shi sakat, musamman ma wajen ƙara auren nan da yake yunƙurin yi, inda a yanzu haka dai wannan matar tashi ta dakatar da wannan ƙarin aure. To mai sauraro, da haka muka kawo ma ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Garwashi. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka danna mana subscribe.